Alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Rayuwar Anisa, kashi na 9. Ajiyar zuciya mama ta sauke tare da jin wani irin nishaɗi mai daɗi. Kallon daɗi ce ta ce, "Alhaji, ka kwantar da hankalinka, tunda dai ka kore ta ai kenan. Ni damuwa ta kai yaran nan su rasa mijin aure mu shiga uku. Amma tunda annobar ta bar gidan ai kenan." Kallon mamaye da idanuwansa da suka yi gaya ce, "Hajiya, dole na ɗaga hankali na mana, cikin shige fa yarinyar nan ta yi. Ina hankali na zai kwanta? Wallahi idan na tuna ji nake kamar na ɗauki wuƙa na kashe ta, kowa ma ya huta." Kallon shi mama ta ce, "Tun da dai yanzu aikin gama ya gama, menene na damuwa? Ka kwantar da hankalinka kamar komai bai faru ba, tun da dai ta tafi ai komai ya wuce." Ajiyar zuciya sauke tare da cewa, "Yau ai wannan masifa ce Hajiya, za a ce wannan yar karamar yarinya har ta san ta je wajen wani namiji ya mata ciki." Kallon shi mama ta tana murmushi ta ce, "To Alhaji, baka ga yarinyar zuban uwarta gare ta ba ne? Ni a hatan ta ma nake, anya ma yarinyar nan yarka ce kuwa?" Kallon mama daji ya ce, "Ni ma tun ɗazu tunanin da nake kuwa Hajiya, amma ba damuwa, zan bincika na gani, idan kuwa abin da nake tunani haka ne. Wallahi Hadiza sai ta yaba wa aya zaƙin ta." Murmushin jin daɗi mama take sakarwa, yayin da daji kuma sai tuka yake yana watsewa. Anisa kuwa tana fita bakin titi ta karme na fiyar. Babbar tashar ta ce ya kai ta. Tafiyar minti 30 suka ya kai ta babbar tasha. Kuɗin shi ta bashi kafin ta ja akwatin ta ta shiga ciki. Kallon tashar kawai Anisa take, gabaki ɗaya hankalinta ya rabu gida biyu. Gaban wasu motoci biyu ta tsaya, a ɗaya Jos. Ɗayan Jos za ta je, mutum ɗaya ya rage, yayin da ɗaya kuma Kaduna za ta nufa. Ita ma mutum ɗaya ne ya rage. Har za ta shiga ta Jos, wata mata ta zo ta shige motar ta cika. Ta Kaduna ta shiga ba ta biya kuɗin motar. Ta biya kuɗin motar tare da saka kayanta. Tana shiga ba daɗewa kuwa motar ta yi ta kama hanya. Tun da Anisa ta shiga ta fara hawaye tana kukan barin mahaifarta. Wata mata ce ta kalle ta a cikin motar ta ce, "Baiwa Allah, lafiya ko yake kuka?" Kallon ta Anisa ce ta ce, "Lafiya kalau." Daga nan babu wanda ya sake cewa wani abun har suka isa cikin garin Kaduna. Lokacin da suka shiga garin ana ta kira kirayen sallar magariba. Ko da suka sauka, zazzaro idanuwa Anisa ta fara. Dan daga wajen nan bata san ina za ta nufa ba. Matar ɗazun ce ta ce, "Wace unguwa za ki je ne 'yan mata?" Kallon ta Anisa ce ta ce, "Ni ma ban sani ba." Hawaye na zubowa daga cikin idanuwanta. Kallon ta ta ce, "Kamar ya baki san ina za ki je ba? Baki da 'yan uwa ne a nan kika zo?" Iko Anisa ta ce. Dan murmushi matar ta ce, "To in dai ba damuwa mu je gida na mana, idan kika huta sai ki mun bayani." Kallon ta Anisa ta yi ta ce, "Ki tafi ki bar ni kawai a nan, ba inda zan je daga nan." Murmushi ta sake yi ta ce, "Nan wajen ba waje ba ne mai kyau. Idan na barki a nan akwai 'yan shaye-shaye da yawa a nan. Sannan akwai kwartaye da suke yi wa mata fyaɗe, amma idan kina ganin ba za ki bi ni ba shikenan." Tana zuwa magana ta juya da niyyar tafiya. Anisa da tunda aka ce fyaɗe gabanta ya buga, ta saurin cewa, "To na yarda, mu je." Murmushi matar ta sake yi tare da cewa, "Yau wa ɗauko kayan naki." Suna fita suka tarin Nafef, matar ta faɗa masa unguwar da zai kai su. Tafiya suka yi sosai kafin suka nufi wani gida madaidaici mai kyau, ginin zamani. Sauka suka yi, matar ta biya mai Nafef ɗin, sannan suka shiga ciki. Gida ne mai kyau madaidaici. Suna shiga wasu 'yan mata uku suka fito da gudu suna yi wa matar sannu da zuwa, tare da kallon Anisa da suke kallon su. Falon suka shiga, nan ma 'yan mata ne zaune cikin ado da kwalliya ta alfarma. Kana ganin su kaga 'yan gayu masu ji da kyau da ilimi. Duk sannu da zuwa suka yi wa matar da suka kira da anti. Wata daga cikinsu ce da ta kurawa Anisa idanuwa ta ce, "Anti, ina kika samu wannan kyakkyawar?" Murmushi antin ta ce, "Ba kuwa kuka samu." Kallon Anisa ce ta ce, "Ku je a kai ki ɗaki ki yi sallah ki huta kafin a kawo abinci." Da to Anisa ta amsa gabanta na bugawa. Kallo ɗaya a cikin 'yan matan anti ta yi mai suna Kausar ta ce, "Kausar, ki kai ki ɗakin ki kafin na sama mata wajen zama." Miƙewa Kausar ta yi tare da karɓar akwatin ta suka wuce zuwa inda ɗakin nata yake. Ɗaki ne madaidaici wanda yake ɗauke da gado, sai durowa ta saka kaya, sai kuma madubi. Ajiye akwatin Kausar ta ce Anisa, ta ce da Anisa, "Ga ban ɗaki ga kuma darduma idan zaki sallah." Kallonsa ce ta ce, "To." Sake kallon ta Kausar ta, sannan ta fita ta bar mata ɗakin.
Shiga Anisa ce ban ɗakin ta wanka tare da ɗauro alwala. Sai da ta canza wasu kaya sannan ta feshe jikinta da turare. Hijab ta ɗauka ta saka ta tayar da sallah. Bayan ta idar da sallar, zama ta yi ta fara azkar. Bata tashi ba sai da ta yi sallar isha'i, nan ma zama ta yi don ba ta son fita falon. Bata daɗe zama ba Kausar ta shigo da sallama. Amsa Anisa ce tare da kallonta. Zama ta a bakin gadon tana kallon ta sai da Anisa ta gama ta, sannan Kausar ta ce, "Tashi mu je mu ci abinci." Kallonta Anisa ce sannan ta miƙe suka fita. Ko yanzu ma falon cike yake da mutane fiye da na ɗazu. Domin yanzu maza da mata ne zaune a falon sai hira suke. Tunda suka fito mazan suka zuba Anisa idanuwa ta zo ta zauna kusa da anti. Ɗaya daga cikin mazan ne ya ce, "Antin mu, wannan haɗaɗɗiyar bebin fa?" Murmushi ce ta ce, "Baƙuwa ce wannan, yau muka zo da ita." Murmushi ya ce, "Gaskiya ta mun ita nake so sosai, a kula min da ita." Kana Anisa anti ce ganin kanta a ƙasa bata ko kalle su ba ta ce, "Kar ka damu." Ta magana tana sake kallon Anisa da ta shiru. Kausar, ki saka mata abinci kawai a ɗaki don na kamar har yanzu ba ta saki jikinta ba. Amsawa Kausar ta yi ta miƙe da sauri, Anisa ma ta miƙe ta bi bayan Kausar. Dan ita wannan gidan sun bai kwanta mata ba. A kicin Anisa ta samu Kausar na zuba mata shinkafa da miya da salad. Kallon Anisa Kausar ce tare da saka mata murmushi. Anisa murmushi ke mata don har ranta ta ji Kausar ta kwanta mata. Bayan ta gama zuba abincin a kula ɗakin ta suka wuce. A ƙasan kafin suka zauna, Kausar ta ce, "Menene sunanki?" A hankali ta ce, "Anisa." Murmushi Kausar ta ce, "Sunanki yana da daɗi." A tare suka ci abincin, Kausar na ɗan taɓa mata hira suka kammala. Plate ɗin ta ɗauka ta fita, ba ta daɗe ba ta dawo ta kawo mata ruwa da lemo. Tare da cewa, "Gashi ni zan tafi wajen baƙona, yana jira na tun ɗazun." Murmushi kawai Anisa ta yi mata ta fita. Kallon Kausar wannan gayan da aka kira da Musti yayi. Ya ce, "Ina take? Ba ku fito tare ba fa?" Murmushi ce tare da zama kusa da sauran na ta ce, "Tana ɗaki ne tana huta. Kuma ka san bata wani saba da mu ba, yau fa ta zo ko awa 2 mai kyau bata yi ba." Numfasawa ya tare da cewa, "Gaskiya yarinyar ta shiga raina, ina son ta kuma ina son na kai ta gidana na wani lokacin." "Ok, amma gaskiya za ka ɗan yi haƙuri zuwa wani lokacin har ta saki jiki," cewar Kausar. "Ba damuwa idan za ki kawo min ita. Kar ka damu kawai," ta ce ta juya wajen saurayin nata. Miƙewa musu yayi tare da ciro kuɗi a aljihunsa masu yawan gaske miƙa wa anti tare da cewa, "Gashi wannan, a fara min shiri kafin na zo ɗaukan ta." Karɓa ce tana washe baki ta ce, "To ai kenan, ba damuwa, sai ka dawo kawai." Fita ya ba tare da ya sake cewa komai ba. Tunda momi ta dawo falo take kuka, ta rasa me yake mata daɗi. Addu'a kawai take Allah ya shiga lamarin su. Wayarta ta ɗauka ta kira inna, sai da ta ringin ta kusa yankewa sannan ta ɗaga. Gaisawa suka yi kafin momi ta ce, "Ina Anisa ta zo?" Ta ba baki inna ta ce, "Ina Anisa za ta zo bayan kin san ba abin arziki take zuwa yi min a gida ba?" "A'a inna, wannan zuwan gabaki ɗaya ne za ta zo ta zauna a wajen ki kafin komai ya daidaita. Gobe idan Allah ya kai mu ni ma zan zo ne miki bayani duk abin da ya faru." "Ke Dija, menene ya faru kuma?" Dan numfasa mami ce ta ce, "Ba maganar waya ba ce na goben da zan zo sai ne miki bayanin komai." "To ai shi kenan, Allah ya kai mu goben," cewar inna tare da yanke wayar. Bayan sallar la'asar mummy ta sake kiran wayar inna ta tambaye ta ko Anisa ta zo. Zubar da goron da ke bakin ta inna ta yi. Ta ce, "Anisa kuma wani ma bata fasa zuwan bane? Ani tun da na shiru na ɗauka ta fasa zuwan ne." Goge hawayenta momi ce ta ce, "Tun ɗazu fa inna ta bar gida, ina tsoron Anisa kar ta je wani wajen mu shiga uku." Shiru inna ta ɗan yi kafin ta ce, "To mu dai mu je duba zuwa anjima ko ta samu matsala abin hawa ne." Ajiyar zuciya momi ce sannan ta ce, "I, za ta iya yiwuwa hakan." Daga haka suka yi sallama tare da katse wayar. Momi bata sake kiran inna ba sai bayan magarba, amma inna ta ce Anisa bata zo ba. Da matuƙar tashin hankali momi ta miƙe tsaye tare da faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina yarinyar nan ta tafi? Inna, kar ta gudu ta bar gida fa," ta faɗa tana mai fashewa da kuka. Inna ma da hankalin ta matuƙar ta yi ta ce, "Ke Dijo, me yake faruwa ne? Me kuka yi wa yarinyar da har za ta gudu ta bar gida ta tafi wani wajen na daban?" Momi tana kuka ta ba ina labarin da abin da ya faru ta waya. Salati kawai ne take sannan ta fashe da kuka ta ce, "Yanzu yar wannan yarinya aka fyaɗe har ciki ya zauna. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wannan wace irin masifa ce?"
Shi kuma Idin me yake damunsa da zai kore ta daga gidansa? Ko shaye-shaye fara ne ba mu sani ba. Momi da kuka take sosai, hankalinta da a take. Rigar ta ɗauka ta saka ta fito tsakar gida, babu kowa a tsakar gida. Hakan ya sa ta nufi ɓangaren mama tana kuka. Kwankwasa ƙofar falon ta yi, aka ba ta izinin shiga. Ko da ta shiga, baki ɗaya kallon ta suka tsaya da mamakin me ya ta ɓangaren su. Dadi ne ya ce, "Me kuma za ki zo ne, me kuma za kika zo nema nan, Hadiza?" Tana hawaye ta ce, "Alhaji, Anisa ban san inda ta tafi ba. Na ce ta je gidan inna tun da amma har yanzu ba ta je ba. Don Allah Alhaji ka taimaka a neme ta. Kar dare ya yi sosai." Tsaki Daɗi ya za tare da cewa, "Daidai kenan, ba dai abin da ke koya mata ba, sai ta je ta shiga duniya ta yi sana'ar." Sake fashewa da kuka Momi ta ce, "Haba Alhaji, yarka ce fa. Anisa ce fa Alhaji, don Allah ka taimaka min Alhaji." Ta faɗa tare da durƙushewa a wajen tana wani irin kuka. Murmushi mama ta yi ta ce, "To Hadiza, banda abin gidan yarinya ta je yin sana'ar da uwarta ta koya mata, ai ba wani abu ba ne. Ni sai nake ga a bar ta kawai ta je ta ci gaba da karuwancinta." Ta faɗa tana yi wa Momi wani irin kallo. Miƙewa Momi ce da kyar ta bar falon nasu tana sake zubar da kwalla. Ɓangaren ta da ta zauna a falon tana tunani. Ganin hakan ba zai amfani ta da komai ba, sai ta miƙe ta je ta yi alwala ta sallah raka'a huɗu. Sannan ta zauna yin addu'o'i tare da faɗa wa Allah damuwarta. A haka Momi ta kwana bata rinsa ba. Da sassafe ta shirya da niyyar zuwa gidan Babba ta sanar da su abin da ke faruwa. Sai 12n dare Kausar ta shigo ɗakinta. A lokacin Anisa har ta yi nisa a bacci, duk da kana ganin baccin zaka san ba wai na jin daɗi ba ne. Wanka Kausar ta tare da saka kayan bacci, sai da ta yi shirin ta tsaf, sannan ta bubbuga Anisa dan ta tashi. Buɗe idanuwanta ta yi tana kallon Kausar. Murmushi Kausar ce mata tare da cewa, "Anisa, tashi mu yi magana." Ba musu Anisa ta miƙe zama tana kallon Kausar. Gyara zaman ta Kausar ta tare da cewa, "Me yasa kika yarda kika biyo anti gidan nan?" Gaban Anisa ne ya faɗi, waro idanuwa ce ta ce, "Ban san ina zan je ba, shi yasa na biyo ta." Ta faɗa idanuwanta na kawo ruwa. Kallon ta Kausar ta ce, "Ba zan ɓoye miki ba Anisa, dan tunda na ganki na jikin shiga raina. Ganin ki nake tamkar ƙanwata, saboda haka ba zan bari a cutar da ke ba. Ba zan bari a lalata rayuwarki ba. Wannan gidan ba gidan arziki ba ne Anisa. Sannan wannan gidan ba gidan mutunci ba ne. Duk wacce ke gani a nan gidan to karuwanci take yi. Daga ganin ki ke yarinya ce na tsatsiya, bai kamata a ganki a gidan nan ba. Anti ita ce shugaban mu, sannan ita ce mai kayan mata daga garurruka da dama. Yanzu haka wani ya ganki kuma ya ce kin mushi, kuma dole sai ya kwanta da ke muddin kin shiga ran shi." Fashewa da kuka Anisa ce ta ce, "Na shiga uku Anti Kausar, dan Allah ki taimaka mu, wallahi ni ba karo ba ce, tsautsayi ne ya fito da ni da gida, dan Allah." Kallon ta Kausar ce cike da tausaya ta ce, "Kar ki damu Anisa. Kallon kanwa nake miki, ba zan bari a cutar da ke ba, zan taimaka miki. Ki bar gidan nan ki yi nesa da na, amma ba yanzu ba saboda asirinmu zai iya tonuwa. Sai nan da kwana 2, amma kafin nan ina so ki fara sakin jiki da kowa. Insha Allah ni kuma zan san yadda zan yi na fitar da ke daga nan." Sosai Anisa ta yi wa Kausar godiya sannan suka kwanta. Duk da Anisa barci tintin ya bar idanuwanta, sai kuka da take yi. Ƙarfe 8 a gidan Babba ta yi wa Momi, don bata ma bari Daɗi ya san da fitar ta ba. Ko da gogo ta ganta ta yi mamaki, amma bata nuna mata hakan ba. Gaisa suka yi kamar kullum cike da mutunci da mutuntawa. Sai da suka gama gaisa sannan Momi ta kalli gogo ta ce, "Gogo, damuwa wajen ku na zo da Babba. Ko zan samu ganin shi?" Dan murmushi gogo ta yi, duk da ta san ba abin da zai kawo Momi wajen ita da Babba sai babban abu. Miƙewa ta ce, "To ki jira ni ina zuwa." Tana zuwa faɗa haka ta miƙe ta fita zuwa ɗakin Babba. Bata wani daɗe ba ta dawo ta ce da Momi ta zo. A falo suka samu Babba ga wanda sallama suka shiga, sai da Momi ta gaida Babban. Sannan ta fara musu bayanin da abin da ya kata. Fuskar ta daɓe daɓe da hawaye. Tun farkon abin da ya faru ta faɗa musu har zuwa kora Anisa da Daɗi yayi. Goge hawayen idanuwan ta ce, "Ni abin da ya fita min da hankali ba ban san ina yarinyar nan ta tafi ba tun jiya. Gashi ta bar wayarta a gida, ina tsoron ta je wani wajen da zai lalata mata rayuwa." Tun da Mami ta fara magana gogo ta rabka salati, yayin da Babba ya shiru ya rasa abin cewa, sai da ta gama sannan gogo ta ce, "Wai Hadiza, kina nufin takwarattawa ka yi wa fyaɗe ko me? Na shiga uku ni Fatima. Wata irin masifa nake ji ka ta fada tana fashewa da kuka.
Gyaran murya bakwai ya ce, yaushe duk waɗannan abubuwa suka faru ba mu da masaniya? Me yasa baki gaggawa sanar da mu batun farko? Ai da kin sanar da mu da duk hakan bata faru ba. Yanzu ina shi Idris ɗin? Goge hawayen ta momi ta ce, ban sani ba ko yana gida, momi ta faɗa a sanyaye. Waya bakwai ya ɗauka ya kira daɗi. Bai daɗe bata daɗe tana ringin bai ɗauka ba fa bai tsaya amsa gaisuwar daɗi ba. Ya ce, kai maza ka zo ka same ni yanzu a gida. Yana gama faɗin haka ya yanke waya. Abba Bafa ya kira shi ma ya ce zo ya same shi yanzu a gida. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.